Ka shiga cikin al'ijazul adadi, mu'jizan Alƙur'ani na adadi, ka ga ababen mamaki, ka ga ababen mamaki. Wani malaminmu yana ba da misali. La hawla wala quwwata illa billah. Suratul Kahfi, Suratul Kahfi ita ce sura ta 18 a tartibin surorin Alƙur'ani in ka kirgo daga Bakara, ita ce ta 18. A cikinta ayoyin da suka yi magana a kan Ashabul Kahfi aya 18 ne daidai adadin tartibin suran in ka yi lissafi. Daga farkon ayoyin, aya ta 9, am hasibta anna Ashabal Kahfi war raqimi, daga am ɗin nan, am ɗin nan in zaka ƙirga haruffan kalmomin, kalma kalma kalma, ka je har wa labithu fi kafihim. Ba yanzu za a amsa kwanan shekarun da suka yi ba? Wa labithu fi kafihim talata bi'atin sinina wasdadu tis'a ko? To zuwa kafihim ɗin nan kalma 309 ne. Daga am ɗin zuwa kafihim daidai adadin talata mi'atin sinina wasdadu tis'a ɗin ne. Sai Allah wannan, sai Allah. Ɗan adam ba zai iya yi ba, ko ba zai iya yi ba. Ka ɗauki Suratun Namli, Suratun Namli, Suratun Namli ita ce sura ta 27 a tartibin surorin Alƙur'ani, sura ta 27, kuma yawan ayoyinta 93, yawan ayoyinta 93. Ta fara da haruffa biyu, tasim, tilka ayatul qur'ani wa kitabin mubin, tasim. Wannan haruffa biyun ta a cikin suran gaba ɗaya an maimaita shi sau 27. Ta sin a cikin suran gaba ɗaya an maimaita shi sau 93. Ina fatan mun fahimta. In ka haɗa 93 da 27 zai baka 120, 120 ko? To in ka koma hisabul jumal, namlu, namlu 120 ne, nunun 50, mimun 40, lamun 30, namlu 120. To haka dai Alƙur'ani yake, haka misalai suna nan ba iyaka wanda suke tabbatar maka wato da abin mamakin lamarin Alƙur'ani. Mun kabar misalin hisabul jumal, barin ƙara ɗaya, Alhadid, Alhadid, Suratul Hadid. Ka Alƙur'ani fa, Alhadid, Suratul Hadid ita ce sura ta 57 a lissafin surorin Alƙur'ani, ta 57. In ka ɗauki Alhadid, Alhadid a hisabul jumal, Alhadid a hisabul jumal adadin shi 57 ne. Alif ɗaya, lam 30, ha 8, dal 4, ya 10, dal 4, 57. Ina fatan mun fahimta. Wannan ya wuce akbar ɗin ɗan adam, ya wuce abin da ɗan adam zai iya yi, sai mahaliccin ɗan adam. Ka kalli Suratu Nuh. Nuh, malamai suka ce ayoyin suran 27. Shi kalmar Nuh, Nuh a Alƙur'ani, banda inda ya zo a idafa, inda ya zo shi kaɗai Nuh, Nuh, Nuh kawai ba mudafan ba, ya zo a ƙur'ani wuri 27 daidai, kuma a surori 27. Haba, wanda ya fi ƙarfin ɗan adam, ya fi ƙarfin ɗan adam. To wannan kaɗan ne daga asrar da suke ƙunshe. Ka ɗauki Adamu da Isa. Allah subhanahu wa ta'ala Qur'ani ba ce inna mathala Isa inda Allah ka mathali Adama ba? Daidai Adaman nan in ka tsaya, Ka koma daga Fatiha, Bakara zuwa nan a wannan wajen a Ali Imrana, in ka kirgo so nawa sunan Isa ya zo, so nawa sunan Adamu ya zo, za ka ga shida shida daidai zuwa daidai nan wajen. Inna matsala Isa inda Allahi ka matsala Adama. To wannan dai ya wuce tasawurin ɗan adam. Wannan karatun kowanne daga ciki dubban ɗaruruwan abubuwa ne, sun wuce dukkan tasawurin ɗan adam da za a yi tunanin wato a ce ya zo daga wajen wani Allah, wannan alƙur'anin. So da aka afala ya tadabbaruna alƙur'ana walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi.